Yan uwa, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyo namu. Wani a yau insha Allahu za mu yi bidiyo ne akan wasu application. Application ɗin sun tara abubuwa da yawa, kuma application ne wanda za su iya burge ka. Akwai a cikinsu wanda zai iya kasancewa ya baka al'ajabi, sannan kuma a cikinsu akwai wanda yake zaman kansa, akwai kuma wanda gashi nan dai ba dai sai mun faɗa ba. Abin da za mu roƙe ku a nan kafin mu shiga cikin bidiyon, da Allah wanda bai yi mana subscribing ba ya je ya yi mana subscribing, sannan ya taɓa kan alamar ƙararrawa yadda daga zarar mun saki wani sabon bidiyon za a sanar da shi. Kada ku manta da like, share a sauran kafafen sada zumunta da muke yi. Masha Allah. Yanzu application ɗin kai tsaye za mu je mu fara da na farko mu ga me yake magana a kai, sannan kuma daga bisani sai mu je kan na biyu shi ma mu ga me ya zo da shi, sannan kuma sai mu koma kan na uku. Muna dai ta ci gaba da roƙonku subscribing ɗin nan dai domin mu je mu kai matakin da muke ƙoƙarin kaiwa, kuma sai da wa za mu kai da ku ne. Don haka muke ta roƙon 'yan uwa a yi mana wannan subscribing. Don haka ba tare da bata lokaci ba mu shiga cikin bidiyo kai tsaye domin mu je mu aiwatar da abin da ya kamata mu aiwatar.
A 'yan uwa, muna ta roƙonku ga wanda bai mana subscribing ba ya daure ya yi mana subscribe, sannan ya taɓa kan alamar ƙararrawa yadda daga zarar mun saki wani sabon bidiyon za a sanar da shi. Kada kuma ku manta da like da shi a sauran kafafen sada zumuntan da muke. Mun gode. Da farko za mu fara da application ɗinmu mai suna a Audio Vision insha Allah shi za mu fara da shi. So shi wannan yana nuni ne da a yanayin yadda za ka ɗora hotonka akan a logo na shi kanshi wannan abu ne. Yanzu misali idan kuka duba nan gurin za ku ga cewa eh lallai ga hoto a kai. To amma da na kunna waƙar za ku ga yanayin yadda abun yake duka logo ɗin, hoton kuma nawa yana ciki. Kun gani, kun gani. To amma ta yaya za ka kai wannan aikin? Eh, yanzu ta yaya za ka kai wannan aikin? Na san wani zai tambaya ya ce to ni ya zan yi ɗora hotona akan haka? A'a, to ai mai sauƙi ne insha Allah. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ga wasu ɗigo-ɗigo nan guda uku a sama, sai ka taɓa kansu haka gefe. Bayan ka taɓa su zai kawo ka nan gurin, sai ka taɓa customize. Bayan ka taɓa customize a nan gurin ga guri nan za ga set color 1, set color 2, set center color. To duka idan kana buƙata. Sannan kuma ga pick custom logo nan idan kana buƙata nan gurin, sai ka je ka ɗauko hoton da kake bayan naka. Idan ka ɗauko shi kanshi a visualizer ɗin nan shine setting kenan. So idan sunan application ɗin kenan. So za ka buɗe, bayan ka buɗe zai nuna maka nan wannan yar akwatin ɗin nan babu tick a kanta. To tunda babu tick, kaga ko da ka yi pick custom a logo ko ka ɗora ba zai fita ba. Yanzu ni na taɓa nan gurin domin zaɓen hoton da nake so ya hau kai. Kai tsaye zan ɗauki wani hoto gashi nan a nan gurin. Misali sai in ɗauka wannan hoton nawa, sai in ɗau wannan. Yanzu kun gan shi nan. So yanzu zan yi crop ɗinsa. Idan na yi crop ɗinsa ina so ya fita daidai da daidai. Bayan na saita shi haka ya koma daidai. Misali na saita yadda nake buƙata, kai ma yadda kake buƙata. Bayan ka gama saita sai ka taɓa crop ɗin nan. Bayan ka taɓa crop ya je yanzu ya hau normal tunda na riga na haka. To sai in yi done. Kun gani? So yanzu ina kunna abin da zai dinga yi kenan. Kun ga yadda abin yake. So ko ba wannan ba ma sai ka kuma yanzu kun gani za ka iya ɗora hotuna uku. Kun ga wannan shi kuma nashi kalar daban. So sai in kashe, sai in ɗora wani a kai, sai in ɗauko in zo in yi wannan a pick ɗin nan, sai in zaɓo hoton da nake buƙata. Misali idan na zaɓi hoton da nake so yanzu bari in ɗauka a nan gurin, sai in duba, sai in ga a to shikenan, bari kawai dai in binciko wani hoton a nan gurin, sai in yi haka. Bayan na yi haka sai in nemi gurin da hotunan nawa suke. Bayan na zaɓo yanzu misali haka, sai in ce to a to bari in ɗauki wannan hoton, sai in ɗauka na ɗora haka. Misali iya haka nake so, sai in yi crop.
Bayan na yi crop haka, sai in yi done. Bayan na yi done, to yanzu misali ka ga yadda hoton zai fita a kai. Kuma shi ma wannan ana ƙaro girmansa da sauransu. So amma sakamakon ba na son bidiyon ya yi tsayi sosai, sai in kashe wannan, sai in kuma ina buƙata wannan sai in canza shi. To amma tunda dai duk kun ga gurin da muke shiga, ba sai mun canza shi ba. Kowane guri uku ne. Kaga wannan na ɗaya, wannan na biyu, wannan na uku. Duka za ka iya ɗora musu hotuna da kake ra'ayi. So wannan kenan ƙarshen wannan darasin. Da Allah kada ku manta dai da subscribing da liking da share a sauran kafafen sada zumunta. Sai mu tafi bidiyo a application na biyu. Application na biyu za mu yi application ne na launcher. Shi kuma Negra sunan launcher tamu. Wannan shi muna taba shi, kun gan shi nan mun taba. So kun ga yadda zai kawo mu nan gurin. Sai mu kun ga yadda za ka yi jan, kana jan shi, kun ga yadda application ɗin launcher ɗin yake. Duka haka zai nuna maka. Ba ruwan kawai da ka ja kan saman wayan ka sama domin application su fito ko ka abin nan. A'a, kawai gefe ne, kana taɓa gefe za ka ga nambobi, harufa ga su suna ta tafiya. Ta haka za ka yi searching ɗin duk a application ɗin da kake buƙata ka ɗauke shi. Yanzu kamar ina so in ɗauki YouTube, kawai kan Y zan taɓa, kawai sai ɓangaren YouTube ya fito mun. Idan ina so in ɗauki WhatsApp, kawai ɓangaren W zan taɓa misali, sai in taɓa, tunda na business ne, sai in taɓa WhatsApp kawai. Yanzu W, kun ganta, gata nan, gashi nan ma a sama. Idan ina so in ɗauki ɓangaren L ne, sai in taɓa kan L. Ya danganta da duk wani ne wanda za ka ɗauka. Za ka ga duka su a Facebook nan, Lite da sauransu. In A ne ma, duka A zan taɓa, ɓangaren A za su zo mu. To wannan kenan a application ɗin da muka zo da shi, shi ma na launcher mai kyau wanda za ka iya yin amfani da shi. So bari mu koma asalin launcher mu. So yanzu nan ma sai mu sake mu koma kan a wani shi kuma application na a photo. Shi kuma wannan a hotonka ne za ka ringa, za ka ɗora masa, za ka ringa buga bom a cikinsa, a jikin hoton. Kuma za ka iya video recording na hoton yadda zai ba da sha'awa da kala da sauransu. Yanzu mu taɓa nan bayan mun shigo cikin application ɗin. So sai mu nemi nan mu taɓa kan gallery haka misali. Bayan mun taɓa, sai mu shiga wannan domin ɗauko hoton da muke so mu ɗora a kai. So sai mu duba mu gani wannan hoton muke so mu ɗora. Sai in ɗauka wannan misali. Yanzu bari in ɗau hoton wannan yarinyar. Bayan na yi, sai yanzu in yi wannan tick na good. Bayan na yi, sai yanzu in taɓa wannan harufan. Duk wani harafi da ka taɓa a nan gurin, idan ka taɓa kan hoton, bayan ka taɓa harafin, zai nuna maka ya hau, ya ɗan yi baƙi shi kan harafin. To da ka taɓa kan hoton misali yanzu haka, gani ka haɗa sunan harafin zai abu. Yanzu bari in ƙaro volume haka misali. To ina taɓa, kun gani yanzu misali, a gani. To haka zalika ba iya wannan harufan ba, duka nan sama gashi nan zaɓuka ne, ga su nan duka na yanayin yadda za ka yi. Kun gan su, kun gan su, duk yanayi ne. Kuma za ka iya yin recording ɗin a shi kanshi wannan abun ɗin domin style wanda kake buƙata. Gashi nan haka za ka yi ta cancanza duk wanda ka taɓa. Ka gani, kun gani, duk yanayi ne gashi nan. Duk wanda kake buƙata za ka sa, duka duk wanda kake buƙata za ka ɗora. Misali in ɗauka wannan, sai shi ma in ce haka, bari haka, kun gani. To ya danganta ga duk wanda kake so, shi za ka yi amfani da shi duka. Yanzu misali in ce sai in yi haka, kun ga na yi rotate ɗinsa kenan. To ba rotate ɗin nake buƙata ba, sai ainihin dawo da shi yadda nake so. Yanzu idan ya yi rotate ɗin, zan iya barin shi a haka, sai in taɓa gurin da nake so domin ɗaukar abin da nake gani. Shi kuma wannan na ƙara ne, kun gani, kun gani. To wannan kenan. Shi kuma kun gani, a gani. To wannan dai ya danganta da yadda kake buƙata. To ba tare dai a da ka takura ba ko kuma ka damu, insha Allahu. Wannan kenan shi abunan ɗin yadda darasin wannan zai kasance. A da Allah kada dai ku manta da like da share a sauran kafafen sada zumunta. Wannan kenan. Sannan kuma za mu ɗan taɓa ɓangaren Application na wallpaper ba wannan muke buƙata ba. Bari mu gani wanne za mu ɗauka, domin application ɗin suna da yawa, amma dai bari mu ga wanne ya kamata a ce mu ɗauka domin abin nan. Wannan application muka ce za mu yi amfani da shi, misali application Pubby. Wannan Pubby ɗin nan, bari ku ga shi. Za ka iya yin foto. Idan ka yi foto yanzu misali haka, sai in ce kun ga yanzu a ɗaki nake, shikenan. Yanzu bari in yi haka, sai in ɗauki hoto haka. Yanzu na ɗauki hoto. Ɗaukan hoton da na yi yana gama wannan cikewa, zai fitar min da hotona, zai cire background ɗin ya kawo min background da yake mai kyau, mai style. Bari rage saboda ƙara. Ka gane, shi ma na sauti ne wannan. Shi ma za ka iya yin share ɗinsa zuwa WhatsApp, Facebook da sauran dai guraren chatting da kake yi, su TikTok da sauran su a Telegram and Instagram, duka duk wani ɓangaren chat da kake yi za ka iya caccanzawa style ɗin da kake buƙata. Ka gani duka, kun gani duka yanayin ya danganta ga irin wanne ne kake buƙata kake so. Zai kawo maka, zai cire ainihin wancan background ɗin ya kawo maka wani style ɗin wanda zai burge ka ya baka sha'awa. Duka dai ya danganta. A wani superstar and there's something like dai I am a lucky, kun gan shi nan ma dai duka shi zai kawo maka wanda kake buƙata kake so. Gashi nan su waɗannan su beauty da sauran dai sauran application, ga su nan su custom, ya cire wancan background da sauran abin nan. So wannan kenan, shi ma darasinsa ya ƙare. Sai
mu ce muna ci gaba da roƙonku da Allah, wanda bai yi mana subscribing ba ya taimaka ya yi mana subscribing domin ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo wasu fina-finan masu ma'ana da muhimmanci. Sai mu tara a bidiyo na gaba insha Allah.